Ai baka sani ba.
Eh.
Wato shi wannan ba da kake gani.
Mhm.
Kullum yana wannan irin maganganun ne sai in dinga kallon sa kawai in yi shiru in ce ita nuna da kake gani.
Mm.
Ai ba kowa ba ne ke nuna ya nuna.
Gaskiya ne.
Allah kuwa ai wani a tsayin da kake ganin sa iya takawa da kyar wala
Mm.
Eh, ya nuna.
a nuna yake. Alkuɗan a nuna yake. Ya nuna in gaya maka tas amma amma ba za ka gane ba
Faɗuwa yake jira yi.
Eh, sai wani abun ya haɗa tukuna.
saboda bai nuna ba. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da yammaci kuma barkanmu da sake saduwar ku cikin wannan shiri na Muƙyaƙyata.
Mm.
Yau ma kamar kowane mako ta ga an tare da sarakunan gargajiya. Ko ba haka ba?
Mm. Gaskiya ne.
Tunda kai garkuwa ne ga kuma sarkin yaƙi.
Ga kuma sarkin yaƙi.
Haka yake garkuwa.
Mm.
To bari in fara da kai ka gaida masu sauraro.
To masu sauraro, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da sake kasanta da ku a daidai wannan lokaci domin mu shakata.
Dan kyakyata ba gaskiya ne.
Haka yake.
To ina sarkin yaƙin?
Eh, ga nan Alai Shehu.
Sarkin yaƙin da rawanin sake da girgire sai ka a
A ba da girgire. Haba ba da girgire. Ai bayan na yi jinjina har wajen mai daga kare nake fa yanzu yanzu nan da kai wannan kaciya.
to eh a ka ce kare, ka ce kaciya.
Yanzu yanzu nan na shigo. Eh mana ai
Me ya da kare da kaciya?
Kaciya a Kaduna ce.
Kaciya ai Kaduna ce, kare kuma ai Bauchi.
wannan ba da Allah ba sunan wani ƙauyen garin da ake ce masa wannan muka yi zango daga karin yanzu nan nake shiga.
Wataƙila da razo ka tsaya.
Eh, a
Eh
A Darazo shi ma ai ka koma kan gefe.
Darazau, ayin daga Kare ba zai koma Darazau ba, in ya koma Darazau ya koma baya, musamman yanzu da ba hanya ta inda zai bullo daga
Eh, ba hanya daga
da ba hanya.
Darazau,
kari ba hanya wai a
Eh
ta Darazau sabuwar Gwaram zai bullo, ba hanya.
yawwa ba hanya ta tsoho gwaram.
to to kai ta ka ta basar ka ko dake ba me zai kai ka basar ka kundin da an yi magana sabo gwarab.
Eh, na dawo lafiya lau Alai Shehu, kai dai Allah ya kyauta.
To dai ka da lafiya? Sani ya ka kawo komi? A'a.
Eh,
To amu.
To amin, ka san haka kawai jiya ina wani tunani, ni dai ɗan fansho ne ni,
eh,
Haka. Oh, ikon Allah.
ko ba haka ba?
eh,
To, wallahi, to a na ci fanshon.
Ka ji mutum har zama dan fansho. Eh. Kware kuwa.
To saboda haka sai kawai ne wani tunani, na ce, anya ba matanmu ne suke mana addu'a ba?
Ta me?
Ake samun me?
Kaga za a yanki fanshan, abin da ya kamata a biya ka za a rage, sannan ba za a baka garatuti ba.
To. A gratuity za baka mana.
Ana jira, to ba layi ba ne?
Eh, sai dai kai ta jira layi da yi.
To, kuma ba a bari a sike sike.
Garatuti. Wai wanne ne babban?
To su kuma matan,
Gratuity ne babban.
Allah.
Allah kuwa.
ka gane, su kuma matan saboda kullum muna ta burga, in mun yi ritaya za mu ɗauki ta ritaya.
Eh, eh, an mun sauka da aiki. Eh, oke, za
A'a, za ka ɗau ta ritaya.
To, ai ba a biya ka ba.
ka ƙara mace.
Eh, abokiyar hira, saboda su su je su kula da yara ita a ku kai da ita ku yi zancen ku.
To,
Ai baka biya ba.
to,
Ai ba a biya ka ba.
To a'a, to su suke addu'a matan namu ai,
Kana biya?
eh, a,
kada a biya. A kuma datse saboda kada ka walwala ka je ka ce za ka iya cefa ne ka ƙara ɗin.
Ni ka sa abin da ke ban tsoro.
Ni dai haka kawai wannan tunanin izo min ɗazu.
Salisu, ka sa abin da ke ban tsoro ba sani ba
eh,
Mm.
kuma ko nan Najeriya ce,
na dawo. Na'am.
Eh.
ko nan yankin namu ne zai ban sani ba.
Eh, eh.
Duk mutumin da ya bar aiki, ya samu kaman wata 2 ko 3 da fara cin fansho, to sai ga yana wata irin kodiya ta musamman.
Mm. Mm. Yau ba dole ya koɗe ba, ya zo ya rubta.
Wallahi ga mutum yana kodewa na ce, ah, to wai wani irin kafin ya sauka baba da tsaya ga maka mutum ya bar aiki da wata 2 ko 3 in ka gaishe Allah sai ka gane ya bar aiki.
Kafin wai kafin ya sauka? Ko bayan ya sauka? Eh, eh. Wai saboda me?
A kodewa yake.
Sai ka ga canji.
To ba ya daina aiki ba kuma huta zai yi?
Abubuwan.
Wani irin hutu ya koma yana wanka da soda.
Ah, yanzu fa kana ji a nema wannan zancen.
Ya koma yana wanka da soda ya shirye wani hutu.
Ai na gaya maka su suke addu'a.
Eh.
Ina jin ba sa son mu samu kuɗin nan.
To amma kai
Wai ba sa so ka shiga daga ciki?
Eh, kuma ƙila su matan 'yan fanshin suna da group da suke haɗuwa mu ba mu sani ba.
su ma suna ba da malamai ana addu'a
Eh, su je su ce ke kin ga in kina wannan
A
kar kuɗin ya fito.
tana Saudiya ke ki je ki mana ɗawafi.
Kar kuɗin ya fito.
Kar Allah ya sa a biya kuɗin nan. Eh.
a kai suna yi, ka san wata yantin sujada fa, wallahi sai ta sauke kyautar. A ina duk.
An taba sauke man ne.
An ga wasu.
Eh, an taba.
Ha!
Wallahi an taba sauke mar.
Gaskiya ni fa abin nan ina
Wallahi a
Ka san
tattauna.
sujada Alaji.
ba wani da ya taba ban dariya. Shi ya manta ma ya ban labari.
Eh, na'am.
Mm.
Ina jin can a baya wani aure ya kwaso. Ya ce billahi lillahi da ya ji ana wata irin addu'a da daddare sai da ya tsorata.
To ai wani tabbata
Aboki me?
Ya ji ana wata irin addu'a kirarin da ya ji ana yi.
ne. Billahi lazi Shehu.
Ya ce a sai ce a to wannan auren na ba zai yi ba. Da kansa ya ce auren nan ba zai yi ba saboda wani irin kirari ya ji tana yi.
Wallahi kai in suka zuba goshi a ga suna ya Allahu ya Allah
La ilaha illallah.
Bari ka ji
ya Allahu
Allahu akbar.
wani da zai tashi ya auren,
ya Allahu ana kuka na ce
Ya Allah.
da zai auren, ka gane? Da zai auren, shikenan matarsa sai ta shiga gurinsa,
Eh.
to
Kake cewa matatar.
matatar sai ta shiga gunsa, sai ta ɗauki kayansa dukka na sakawa
to
To.
ta tsarge su, ta sa almakashi ta yi ma baza, sai ka ce wanda zai
22 22 aboki haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
je irawa banjo, duk ta masa baza a wando, ta masa
Sai za
A'a, Shakur sunan na duba,
baza a riga.
Eh, zafi bai wa Allah.
eh, sai an jima.
Sarkin da wando babban riga ma da ta mata baza, suna daban tsakiya babban riga daban.
mugun hadisi ya shi ne hadisi.
Babban riga ta bai ta alkyabba.
Eh, A ba irin baro kamar ba irin zaro zaro take yanyanka.
Mhm.
Ya roji ba.
Eh, saboda haka kamar za shi rawar banjo.
Irin dai wannan na kamo yi.
Saboda haka a tsatsaga shi ko ina da ina, mai bazar bazar. Wa ya ga ta bazar ne Allah wa ga.
Allah ya kiyaye. A'a.
Shikenan.
Na'am.
Bai gaya wa kowa ba.
Ya yi shiru.
Sai ya shiru.
Abu nai.
Ya ci gaba da harkar gabansa.
To.
Ya ga dai ga ɓannar da aka yi mar.
Ashe mugu
Ga ɓannar da aka yi mar.
Wayo Allah na. In ji mai ya aka ce ka taɓa cin mutum.
Bahi.
Bahi mana.
Bahi. La ilaha illallah wa yo Allah bahi.
A kansa za ta fara.
Eh, ta ce aka ce kin taɓa cin mutum, ta ce a Ya ce
Wayyo.
Bahi.
Aka yi ci gaba zan zo kan cin mutum.
Kana ji shikenan ran nan sai bawan Allah ne ya kewaya ɗakinta
To.
Lillahi wa inna ilaihi Zai ɗau fansa.
da wata muciya i farfashe kayanta.
Shi ma.
Dukka ɗakin su Samirin nan.
Duk da tangaraye da lokacin ana kabet da gilas ya farfasa su.
Da kayan kwalliya da gilasai.
Sai in samu wani ya tsananin rata.
Ta shigo ta same shi, ta yi tsalle ta faɗa kansa da kokawa, sai ya ɗau riƙe ta cif sai ya ɗaɗɗaure ta.
Kawai.
Ci bata da hankali.
Haka ya ce.
Yawwa.
Ke na je gidansu ya faɗa ya ce a zo a je a san me za a kai ta
To ku zo wancan fa ta sami taɓin hankali.
Yawwa.
Eh. Saboda haka aka je dirba lafiya ta kalau, suka ce a ƙwarai kuwa, ya ce
Ai, ka ji
ƙwarai kuwa.
Ta shi yana gefe sai irin kallo su ɗin sai sa irin ya nuna musu kuna da ji ko kuna da ji ko.
Da ta fara hayaniya.
Saboda da ya zo gurin sai haukan ya tashi.
Eh, wallahi ba zan yadda ba.
Eh.
Kai ka fasa ta.
Sai ya haka.
Eh.
Yanzu kamar shehu in ka jefe shi da hauka misali.
Ya za ka yi da hauka?
A wai a jarraba.
Kana ji da aka kwana biyu iyayenta suka ce to wannan zama yayi nisa.
To.
Gara ka nemi wata matar kafin ta samu lafiya.
Ka aura.
In ta samu lafiya Allah Sai ta dawo.
Don wannan ta tsallake ma kaya.
To.
Shi kenan sai ce in ya je duba ta sai ce mata amarya tana gaishe ki.
Tana
To yana cewa amarya
Wallahi ba Sai ce Sannu, sannu.
sai hauka ya dawo sabo. Ka zo ka dar ubanta.
Sai ce sannu, sannu.
A'a, ya ce sannu sannu, Allah ya baki lafiya, sannu kin ji. Kuma sai zai tafi zai ce mata in dai kin haƙura to zan sa a sallame ki kin warke ki da ɗakin mijinki.
Amma in biki haƙura.
Har abada ba ni ba ka ya ce kenan ma da Ya da Allah ku zo mana abin nan.
Sai ce sannu, sannu. Sannu, Allah ya sauke, sannu. To gana ji.
Eh.
Akwai wani yayanmu.
Ta.
Shi irin mutanen ne waɗanda wato ma'aikacin kotu ne. Ya san kan duniya, ya san kan tsiya. Ka san ita kotu. Ko da kai ba ma'aikacin ta ba ne, in dai kana zuwa kallon shari'a, to zaka koyo za ka yi za ka yi san abubuwa da yawa.
Za ka yi no da duniya. Za ka yi no da shari'a.
Shi ba a rigima da shi. Saboda in ka yi rigima da shi kai za ka kwana a ciki. Ba kama ka zai ba, ba wani abu zai maka ba, amma idan kun yi rigima sai ya zo ka za ka wuce, sai ya zo kamar zai ɗan ɗebi ruwa ta gefen ka. To wani su mun iya wallahi tallahi sai ka ci kaza kazan ka sai na wa ni zaka sai koyi haka da hannu ya ce Me na ma?
Ce mene ma? Haka kurin daga na zo ɗebi ruwa sai ɗura
Haka kurin na zo zan wuce sai jama'a ta so a ce a kai wani ya zan yi daga wuce
Ya haka ne tunda dai mutumin na ya fita a harkar ka. Saboda Allah.
Ya fita a harkar ka kuma kawai
Sai kuma me na tada hankali.
To wani tudu wani gangare sai ya rigima haɗa shi da wata bazawara makwabciyar gidan. Bazawara ce. Sai rigima ta haɗa su. Shi na gaya maka ma'aikacin kotu gashi kuma ka gan shi da kasun basa da komai zai zaman sa da dama da in za a yi sallah mace zai aka maka Allah Saboda shigarsa kullun ka san ma'aikatan kotu tun saboda sha'ani na alƙalanci da masarauta.
Eh, bismillah, bismillah.
Tun da su kuma da girman su suke fitowa riga.
Za ka ga ma'aikatan kotu kayan ma da ma'aikatan kotu suke sa ba ba na reni.
ƙwarai kuwa. Kwarai da gaske.
Babbar riga ce da aska da
Ai saboda kar ma ka zo ka gan shi kai tare za ka bashi cin hanci.
Eh, wala abu.
To saboda haka shi wannan bawan Allah kullun a cikin wannan kaya yake zaune abinsa. Me ya haɗa su da wannan bazawara? Kullun ga masu in ta fito da gida sai ku ta tsaya jikin baranda gidansa irin ɗan rela ɗin nan. Ka ci kaza kazanka, ka kaza kazanka, sai ya shiru ya haka har da tagumi. Yi da haka ɗin nan. Sai a taso a ce ke wanci ya haka? To dan me zai na zo aka ce ya muke magana? Muna ya muke magana ba.
Mu dai ba mu ga ya kula
Yawwa.
Shikenan sai ta tafi abinta. A riƙe ta tafi. Ran nan in ta zo haka ko za ta ɗebo ruwa ko unguwa za ta sai ya tashi. Sai yana shahara da tsintsiya fa. Fiyas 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 ta zo wucewa. Sai ce yar kaza kaza nan. Sai ka da kai kaza kaza. Mutum ne wofi kaza kaza. Sai kwata juyo. Ka ci ka sai ya tsaya. Ya ce ya haƙuri me na miki
Kaga kuma ita mace ta ƙi ka ce mata ko ɓarauniya ko karuwa.
To, Me na miki
To sai fa inda ƙarfin ta ya ƙare. In dai ka kira ta da ɗaya daga cikin waɗannan sunayen.
Ka san da manyan unguwa suka kula sai aka fada ta aka yi ta mata fada. Aka dinga zaginta ana ta mata fada ana. Shikenan nan sai ga ta da fagon kaya.
Za ta ba unguwa.
Ya tashe ta daga gari.
Ya tashi daga unguwa. Tana fitowa da fakon kayan nan gaya maka sai ya tashi. Kamar ya san da magudu za ta yi. Sai ku zai ce to ku dama inda ta za ki koma sai na bi ki can wallahi sai kin ci kaza kazan ki. Sai ku ta yadda kai. Sai ka kashe dole ta riƙe bari riga aka taso abu aka ce wance dan Allah wai ki aukan ki baya tashi ne sai kin
Sai kin ga wannan.
Mutumin da Bakin mugu.
Eh, ya ce to ku taya ni.
Iskokai.
Ya ce aka maka Allah ko ruqiya za a mata. Wai kai ne kaza kaza kaza.
A'a, malamin bayan ta zage shi ai.
Ai ƙarshe in ga maka ana ji ana ga ta fita daga gona tana kuka. Tana yi da kaya akan tana Ya yi maganin ta yi.
Yayi maganin ta.
To ya kore ta.
Wato su mata zauna da ku don haƙuri.
Allahu akbar.
Sai ka karanta shika-shikai.
Idan babu ku ba gida in kun yawa kuma gida yayi kyau.
Gida ya kyau, eh, ba wai a ce ya ɓaci ba ya yi kyau.
Ah,
Idan shi da ya bacin zai ce ai.
Eh.
Wai ba.
Kai, da ya rubuta ka. Da ya rubuta ka.
Wato wani ne kai dai ka ba hankali.
Ka sha wake. Eh,
A kai ne za ka sha waki ai.
Wallahi ko jiya.
Eh.
Ina zaune a ƙofar gida na tuno bahi wayo bahi Bahi kila kuwa ce fa bahi.
bahi. Yawa.
Kwarai kuwa.
To.
Eyo, kana ji gane shau. Jinjan ninja tin jinjan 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 jinjan.
Chap chap. Dirgin jangin jangin dirgin jangin dirgin jangin jangin chas chas.
Yo.
Eh.
Wallahi banda ilimin arabi da boko ko?
Eh.
To koda ba a
Da yanzu ka zama ɗin guntuku.
Wato ɗaya tana gasa masa aya a hannu.
Aya a hannu. In subhanallah.
Sai na uwa ni gurgu kan biri ba
Kan biri ba ka miya can Ibadan.
Eh, garin na garke kowa sarki alaji.
Gurgu na uwa ni. Allah sarki.
Sai na uwa ne ya ce
A Indiya suna yin miya da kan.
A yau mu a Kano ba
Yo, nan ma nan biri yana da tauri shege danko.
Kana ci.
Haba.
Allah kuwa. Eh?
Kana ci.
Ai shi kenan mu ci gaba da labari. Ai Masu sauraro sun ji ka.
Eh, a ci gaba da labari. Sun ji ka wallahi.
Kai na je na yi jinjina wajen Galadiman fage.
To,
Allah sarki.
Wallahi ya ce ina gogayen.
masha Allah, ka kyauta.
Alhaji Ibrahim.
Eh, hanya ce ta biyo da ni na rambaɗo ga.
Ka kyauta.
Eh, dattijo. Ai Salisu wata ya kamata kamar yadda na gaya maka.
Eh, wallahi
Mu je mu gaida Tafida. Mu je mu gaida ko ba haka ba.
Tabbas. Haka yake Tafidan Kano ba?
Mu je mu gaida Tafida wallahi.
Wani da na kan dan kira shi ma mu gaishe shi.
Eh. Ni na je ofis ɗin sau biyu ba a samu shi ba.
Kuma shi ma Galadima saboda tun abubuwan ma da suka faru a yi masa munna.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Wallahi.
Da takarduna na aikin maka.
Tun da na bar kuroda ne ba na zuwa gaskiya. Lokacin da kuroda ba ma daɗewa sai mun.
Da dai kana Allah sarki.
Gaskiya tafi da ya kamata. Na je ofishin biyu ba a nan ba a samu ba. To shamaki na sarkin Bici yana cewa a gaishe mu.
Bici eh. Allah sarki.
Kuma yake cewa ya ƙi ganin mu a fada?
Yo ai kai inda aka gidan fa yana da yawa kakkai mana toron silili.
Allah. Allah ba.
Allah kaka mana toron silili ka dai bar magana.
Mun yi akwai Bunin Ringin.
Inda duk ba gan ba akwai da yawa.
Bunin Ringin.
Eh.
Bunin Ringin dan uwa ne.
To.
Shi ne hakimin Sankara yanzu.
Haka.
Zai yi hawa.
To.
Saboda haka dukkan mu za mu je ɗazuwa mun yi magana da Wali.
Kar ku ban doki mai faɗa.
Da Wali da Ciroma. A'a, za a tanadan ma doki, mun yi magana da Wali.
Amma ba mai faɗa ba.
To wai kai shehu ko dokin kara baka iya na kara bane?
Yo na iya dokin kara.
Da shi hakimin yana kan dokin gaske, kai za ka je
zuwa. Ina zuwa da Allah.
A'a, na ce in dai har
kawo dokin kara su tattake ka.
Dokin kara su tattake ka.
ya iya na Zai hau wannan.
Shi kenan iri ɗaya ne.
Ai ba iri ɗaya bane.
Okay.
Eh.
Eh, shi yasa kake ca sana'an mu ɗaya.
Gaskiya.
Wato an gayyace mu kenan.
Don Allah da ina ga ranar ko nawa ga wata ne dai zan gaya muku.
Za a sanar ai.
Zan tura eh.
To takarduna ina nan na nema, ni ma zan fita Saudi in Allah ya yarda.
To alhamdulillah.
Insha Allah.
Allah ya bada sa'a.
Amin, amin.
Za mu taya ka addu'a.
Eh, insha Allah. Wato
Za ka sha gasa.
Za ka sha gasa. Allah ya kai mu.
Ija. Alƙur'an Allah ya kai ka lafiya da lafiya.
Wato Alhaji Shehu Na uwa ne bai shawara ya ce ya kake dan wuya ne haka nan kamar ka haɗi zai.
Za mu yi ramuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ce wallahi wani ce
To ita ɗaya ba ta kyautata mar.
Ha ba barin kai ka tukuna.
Bari za kai ka.
Ya ce kaga ɗan nema na uwa ne ya ja takalman sai ya ɗaga ya ce kaga ɗan nema wuya kamar dankin dusa hanci ƙwallon ɗinya.
Subhanallah.
Yana ji ko?
Ya sha wuya.
Ya sha wuya.
Ka koyi na kalli naka.
A kai ai da auki hanci kai haba.
Au.
A'a,
Fal ne ko? Ai zai nama yayi rabin kilo.
To.
Ta kausa ta kalle ni.
Aka ɗora shi a ragar balangu da gasuwa zai saba cinye shi a ƙoshi.
Ta kalle ni, ta kalle ni ya za kausa ta dube ni ta dube ni.
Ta ce kai baba.
Ta ce kai baba kai kaɗai ne amma hancin mutum biyu.
Yawwa, ka ji ko? Sai za ka gaya masa da kai ina ruwan roto.
Kana ji ko?
Eh.
Na uwa ne ya bai shawara ya ce ya ake ciki ne ne. Ya ce wallahi ta hana ni sakewa ne uwar gidan wallahi. Abin ya isa sai ya ce bayan shika-shikan addini ba ka karanci na
A gidanka?
Addini kai ba ƙarshe na tsiya ba ne.
tsiya ba ne. Sai ce Allah wani akwai shika-shikan ya ce a ya ce zo nan.
Yaro. Akwai. Akwai su yaro.
Ya ja gefe guda ya ga mai ce Eh, ya ce bari ya ce da siɗi kawai za ka yi maganin ta.
Ki karanta mar.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ya ce wanne siɗi? Ya ce siɗi kawai. Ya ce siɗi ya ja shi ya ce bari kawai bari shi kenan. Ka gane ko?
Sai aka zubo abinci.
Ta.
Ya ce yanzu za ka rama, yanzu za ta karɓe ka.
Yanzu za ta karɓe
Wannan wulakancin zai sauka. Da ya shiga ɗakin amarya aka zubo abinci kai. Kana ji ko? Ka san tsakanin ɗaki da ɗaki tunda ka sai raba ce. Akwai ƙofa a tsakani.
Akwai.
Yawwa.
To yana jin abin da ake a nan ko ma zai iya ganin yana so ko ita za ta iya gani.
Yawwa, ana
Tunda kuma mai fitina ce.
Yawwa.
Za ta zo ma ta kasa kunne.
Kaga in ya zo tuwon amarya sai ya cinye shi tas.
Tas.
Ko kana wajen ne lokaci.
Yayin da aka je saki.
Kana ji ko in ya dinga ya dinga siɗe alaji. Yi yake na sai ko ya saki magana.
Ya ɗauki kwanon ya
Eh, kana ji ko? Sai ko ya ce a'a. Wani miya wani iri ne ga ba girma da manya daɗi, zama da manya daɗi gare su. Kin ji ne wallahi, Sai na gaba tura gane.
Sun zauna da kakanni.
Kana ji ko? Ya dariya ɗin nan.
Sai ku yi dariya.
Ta ce, dan ma dai ba dan ma ka san lokacin da nake kaɗa ban dan ragon kaina ba hakan nan dan rangwadar da kaina.
Da rangwadar da kaina ba.
Ana da kwantar mata da rai ba miyar ba. Suna yi fa. Suna yi wa miya ladabi fa.
Abin da Silimi ya silli silli yan da ne ya ragadau ya tsalani ya ragadau.
Ƙwarai da gaske.
Zaka ya ragadau.
Ana makurki ana.
Nana ya ragadau. Nana ya ragadau. Dawa Eh, sai
Nana ya ragadau. Ya dinga dariya.
Yace ka dinga kakaro dariya ta dole.
Ta dole.
Kana ji ko? In yi suɗa hannu ya suɗa hannu ya ce kai Allah ya ji kan babu Hassana.
A ce, a, Yi mana.
Kai da na kama suna ta ce a shiga garin ba komai ba da Allah dan ka ce ai ka ce baba.
Shiga.
Ya ce irin miyaki ya ce duk cikin nan haka
Duk nan haka.
Gabar da yamma kudu da arewa.
Na wajen Yaraba na ba na samu Nan ne ashe ta huda kuba tana
Duk ba a samu nan ɗin nan haka.
Tana
hango ita uwar gidan ya ce nan haka ina can Okyado fa nake ce can Okyado.
Okyado.
Ta ce za ka faɗi Okyadon kana nan nan. Ya ce sai kuma miyar abokin zaman ki.
Wani lokaci ita ba.
Ba Allah zai shan wuya.
Tsoro yake ji.
Tsoro yake ji.
Wai me za ake jin wani tsoro ne ne?
Salisu an baba.
Dan Allah ba ni minti da Shehu.
To.
Yau yau ɗin nan na gifta a kari. Na ga mun tsaya wani yana waya fa. Ashe shi ma can gidan cikin gidan nasu a ƙofar gidan mutumin ya tsaya yana waya. Yana shiga sai tadda matarsa ita ma tana da waya a kunne. Ka gane abin da nake nufi?
Na ji dai.
Yana tsaye gindin ƙofar gidansa yana shi kuma ba gidan ya zo ba fa.
Na ji dai.
Yana shiga da ya dubi mutumin kawai ya zarce gida shi ma ita matar sai ya same ta nan tana haka.
Tana waya, eh.
Ka san za ka gane in namiji ne yake waya.
To wannan waye ke da wa kike waya mata?
Ka san in ka ga mace ta kantarar da kanta haka.
Eh.
Tana waya to namiji ne yake bugo wayar. Eh, idan kuma namiji aka buga masa yana wallahi yana bin gari yana to mace ce take bugowa.
To mace munafiki mace ce.
Amma Ya yi munafiki. Amma yanzu na ga maka ai. Ko baka ji baka ji tsohon tashi kuka a can zagare ba. To kar ka damu da namiji da namiji ne.
A, to da namiji yake waya.
Ka gane ko? To yana shigowa sai ta da matar tasa ta dan kai da kai hakan nan.
Ai ba san foti zan ba.
Eh.
Akwai wanda ya ce shi wallahi ya daga waya ya ce hello sai mata ce da wa kake magana wace ce?
A
Ai daga hello din take ita kuma ganewa.
To.
Da ta ji ya ce Da ta ji ya ce
Okay to ka saba kwartanci hello ɗin namiji ya yake.
Wai ta wurin.
A pin nake nufi. Shi namiji hello yake ce amma
A'a shi na ga maka matar shi ta ɗago shi.
To wala sai da ce malam me kake a nan wajen?
Dan da ya ɗaga waya ya ce ya ce hello ce a to da wace ce?
To da yazo ya same shi ya ce malam ka ƙara gaba.
Yi gaba malam.
Sai ce na ya ce a iya guri shi ka ƙara gaba.
Ka bar gurin nan.
Zai ce to kike waya ta ce la han sai ce fa. To an kan kan tare da kai wani haka.
Kuma kina kan tare da kai.
Yau ga ikon Allah. Ta ce abin nan ta ce na shi.
Ka san
To ko aka ƙara she mana wancan mana.
Eh wane?
Mai wancan ko shi kenan daga nan sai ta ɗau saiti.
Na uwari. Yo ai dole ne a Ai ta riga ya kama su ɗin ko ba komai ya kaji.
Ai ta ɗau saiti.
Kuma kana gama ya kai ka ni ai ba a wanke wannan hannun ba ya kai haka.
Ba a wanke ba.
Ai ce garan ta masallaci na ta ƙanshin miya.
Eh to ai dole.
Ka ce garan ta masallaci na ta ƙanshin miya.
Kana ji?
Kana fita waje ka wanke.
Shi irin mutane ne mayan aure.
To irin su.
Irin su o'o.
A'a. Ni dai ban ce ba. Kai da kake cewa wai a shiga garin ai waye kai ka saba ta dukan ka ne ni
Fyaɗa ake yi amma ci gaba kake.
kai ka saba karɓar duka ne ba
Kai ka ji wai ci gaba yake ci gaba kake da ita.
Wallahi girgija kake.
Fyaɗa ake yi.
Wallahi kuwa. Ai da kanta tace uban ku buna je ne.
Buna. Inna lillahi wa inna ilaihi To shi wannan kana ji bayan
In ya sa kansa sai ya fita wallahi.
Don duka.
Shi ya cike ƙofa.
To
Uwar gidan ce kawai ta gagare shi saboda wato karta sankar.
uwar gida tsara ƙofa.
Eh.
Eh.
Amma shi Matansa huɗu.
Gagaruma abin miki.
Amma duk ran da kuma i fita.
Kai, ni fa mai mata huɗu yana burge.
Ya ga wata yana so. To in ya dawo gidan zai shigo da masifa.
Sai ya fidda ɗaya?
Wacce duk ta kula wallahi ta fita. Shi kajin da yake. Amma uwar gidan ta gane wannan karatun nasa kuma ita ba ta makula shi. Dama da ya shigo in ya ga wata kamar Eh, in ya ga wata butar ƙarfe a tsakar gida.
Ai ita daman ba inda za ta. Saboda ita irin waɗannan uwar gidan zaka tarar duk wani ɗa da aka bari a gidan ita za ta rungume shi.
Yawwa.
To ba inda zai yarda ta je.
In ya daki kwano ko ya daki buta an gaya ma karar karar abin nan aikin banza ku zo ku aje mana kai a gaya. Duk wata ce mai gida dan Allah ya ce to wallahi sai kin fita.
A
Dama ke kika aji. Duk bala'in da zai siya in dai ta tanka wallahi duk ta tanka siya.
An na karance ka sai in shiru.
To da uwar gida ta gane lalatarsa yana yi yayi wa mata sun kai uku huɗu. Ta yi to wannan zan maganin sa.
Yawwa.
Ta tara kannana ta ce musu to bari in gaya muku. Kunji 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 duk ran da shigo yana masifarsa. Kar ku ta yi magana ku ƙyale shi.
Ci gaba da abin da
Kawai ku ci gaba da harkar ku.
Yawwa.
Ran nan ku sai gashi ya shigo. Daga zuwa ma har da wani katakata wai an sa aje kujera wai tuntube zai faɗi. Ya dago dan me za a zo a aje mana wannan wai ya daki wata wani kwano ya daki wata ƙofa ya ga dak ya gama haukansa ba Ba wata je marƙala.
Ni da dakkar.
Ka san wata mai tsautsayi sai ka ji ta ce yaya?
Babu Dak sai shige daga ciki ba wata ce marƙala. Da ya ga ya je haukan ya gama sai ya lega ɗakin uwar gida ya ce mata Allah ya isa.
Ta karanta.
Yace ke dai kin cuce ni wallahi. To ai ya san ma kawai inda abin da ya faru. Yace ke dai Allah ya
Ka san da kai maganar Da kai maganar
ka ƙara shi. Kamata wallahi.
Na?
bazawara.
Eh.
Idan ka ƙara to zaka gane akwai wani gari banda Kano.
Eh. A ƙwarai kuwa.
Kwarai da gaske.
Kwarai kuwa.
In ka ƙara aure ba? Shawuci gari ne? Kana ji ko?
Ai huci
Da kai maganar bazawara ne ke da wani makoci na ne ka san shi.
Ya Kai da kace an ƙara.
Eh.
Za ga da akwai gari banda Kano.
Eh.
Akwai aboki na ba zan kama suna ba.
Yawa.
Wato ni dai a yadda na san shi da ɗan gayu ne. Kuma in ya shiga motarsa ba hawan haka ike da kafaɗa.
Eh, ɗage kafaɗa na juya siyari.
ya kunna AC.
Da suka kifar da shi.
Ƙarawa yayi.
Yawa.
Ran nan sai na gan shi bai taje kai ba, bai kunna esin ba, kuma ma ya sa bel ne irin ka, bai sa bel ɗin ba.
Yawwa.
Da ya fito faro ba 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 ya fito da mota zai ce "Ah, ya haka?" Sai ce ya menene? Na ce kaga baka taje kai ba. Sai ce wannan yan
Kaza kaza ne. Wani zagi fa.
Wai ya sunansa?
Wani zagi fa barin gaya ma.
Ah, wani gaya maka.
Wani zagi barin gaya ma.
Ah, na Eh.
Wani zagi da ya zo sai ga shi a ƙofar gidana ba wando. Ga rawani da ƴar shararsa ta fada da babbar rigarsa zai tafi gurin hakiminsa su tafi fada amma ba wando a jikinsa.
Mata sun tamar da hankali a nan.
Sai ya ce wai bai sani wai sai da ya zo wai ƙofa asibiti aka zo ke shi a hais zai ɗauko kuɗi tas sai ya ji a daki jikin.
Eh.
Ya sha wuya.
Ya fito da ba wando.
Ya daki cinye shi.
Bai sa wandon ba ya ce to shine zake saurin je gidan hakimi ina da wani wandon a nan Mu tafi.
Sa.
Ka san shi zaki ba ruwansa ko kala daban-daban ne sai ya sa.
A shi na ruwansa.
Eh, zaki ne shi.
A, shi
Ya fito aiki.
Eh, kana ji?
Allah sarki. Eh.
To shi kenan shi wannan aboki namu muna ƙofar gidansa a zaune.
To.
Haka to makotansa akwai zawara a gidan.
To.
Shikenan kamar yanzu la'asar lis shikenan sai suka zo zawara nan su da ƙawayenta sun zo da su su biyu ne a gidan to kuma ƙawayen suka zo su biyu. Saboda haka sai suka je kasuwar Rimi ina jin suka je ko ina ne suka taho da kayan miya rinkim da kabewa tana ɗan leƙowa ga su alayyahu ga menene.
Aka ɗan yi sayayya kai a kayan miya eh.
Allah ya lahu.
Wai allura aka maka ne? Kana wani taɓa dantse.
Ko ta COVID aka yi mako ya ce zai tafi Saudiya.
Wani
Eh, a, to.
Kakka je ka barbaɗa musu. Kana ji?
Ina jin ka.
Shi kenan yana ganin su shi kuma da latsi.
To.
Sai ya ce musu ina ciki.
Ina ciki.
Yawa.
Wannan taushen. Sai suka ce to shikenan.
Yawa.
Shikenan suka shiga can ai dama suka shiga gida.
Ka san lullubin suke a nan. Yawa.
Suna shiga gida can an jima. Ina irin ɗan gugan fentin nan na ƙaramin.
Eh, na ji.
Yawa wannan farin.
Farin.
Oh, to, farin guga kenan.
Na roba.
Shikenan eh shikenan sai suka aiko masa. Suka ce to komai ya haɗu ba mai.
Saura tsuntsu. Daga na gani ina zo.
Ba shi ce yana ciki ba. Ai shi ce yana ciki. Ga roba na a zuba mai.
To akwai tanki a cikin garejinsa na ruwa a ƙasan garejinsa.
Yawwa.
Sai ya shiga cikin garejin sai ya ciko wannan roban da ruwa sai ya kawo wannan sai ya ce ayya to ga can zai tafi talla.
Na'am. Yawwa. To.
Eh, wato
Da ya ji na ce masu mata huɗu suna burge ni.
To, Alhaji Isa fakan wai wani a gaya maka, wai shi matansa huɗu. Na ce to, To sai aka yi yaya?
To sai me? In ji Bashir Jifa ya ce to sai me?
Ka san ni-
Wai yanzu wai ka je ka same shi.
A ina?
A haka kawai aka yi ce.
Ai ba wani abu na same shi ma ba wani sirri da zai ban illa kuɗi.
Allah.
Su ne sirrin.
To ina zuwa, ka sani yanzu ka sani ko
A kai, kaga Allah ya ma albarka.
Wallahi.
Ka sani ko auren zai maka?
Ina gaya ma. Eh?
Ka sani ko auren zai kara ma?
Kana da katon gida kowace da ɓangaren ta da kicin da falanta da ban ɗaki
Da ɓangarenta.
Salisu, Na gamu da wani
da ɗakin yara. Benen ka yana tsakiya.
Yana tsakiya.
Alhaji.
Na gamu da wani masoyin wannan zauren, ko in ce masoya. Da farko dai akwai Alhaji Ahmed Dibian. Alhaji Ahmed Dibian ya ce yana jin shirin nan yadda ya kama Abuja kuma yake da zama.
To masha Allah.
Amma yana yawan kama mu online dan ya ce mostly in ya je London ma mu yake saurare.
Ji ne kamar ka ce mostly in kai kanka in ka je London.
A mostly in ya je London.
Oho, ina kamar ka ce in na je London.
Wai what of Americana wai gara.
Eh, to ina jin yana zuwa can din ma ko, amma dai Ahmed Dibian
Ta fi nisa London din, ta fi kusa.
Ka ji ko Ahmed Dibian ya ce yana gaishe ka.
Bayan
Yanzu in ka tafi a kafa ai kafin takuta ka je.
Ka ce yayi guragu. Kana ji? To Salisu, kai Ahmed Dibian kai ce a gayar.
To muna ansa.
To Garzali.
Garzali akwai.
Akwai a ya sani cewa a London akwai fan club ina a London.
Ashe ma ban sani. To ko Dibian yana A, to sai dai ya neme su.
Ya neme su ƙwarai da
Eh, to Kana ji?
Akwai supporters ina.
Ka ce Garzali.
Ka san ni da dina daga an rubuta wani Garzali wani abu. Ba labari bane.
To ke.
Sai ɗauka na Garzali Yakubu ne. Garzali Yakubu na san dai in banda Indomie ni ba san yana dafa wani abu ba.
A ina?
Garzali Yakubu?
Aure zai ƙara ko me?
A ba aure zai ƙara ba.
Eh.
Gai ne an rubuta Gaza Provision Store.
Okay.
Sai da ce
Zirin Gaza?
A ina to yake dafa Indomie?
a Gaza ne kawai. A nan wasu.
A haba.
Siyarwa?
Garzalin?
Ya oke, yana da shagon Indomie ko?
Ashe baka sani Ba yana dafa Indomie. Kai kan ce ne shagon Indomie. In karci shagon Indomie yana gara kenan.
Nan da gonan Malam Musa a nan. Kaf sai da ya tsinke masa tumatir.
To ai can wajen Indomie yake kaiwa.
Sai ya aika a je a siyo masa wake da shinkafa a cikin sabuwar gandun nan.
Ya yanka tumatirin.
Ya zuba garau-garau.
Yanke tumatirin a ciki.
Allah sarki.
Duk ana ya kwashe.
To shi wannan sunan shi Garzali Sha'ibu Haruna.
To.
Masoyin wannan zauren ne.
To, da na ɗauka
Ai abin da ya sa shi wannan Gaza Provision Store, ai in ka wuce kwanan su biyu mai shayi kawai mai kai. Ka tafi can gaba kaɗan wajen barikin abin nan Moba. Hanyar Hotoro ko? To ran nan sai na tsaya da mota in tabbatar wannan na Garzali ne ko ba, saboda na ga an sa Gaza. Ashe na manta, ya ce a'a, ni suna na Garzali Sha'ibu Haruna.
To.
Eh, kuma ni ina sauraron ku. To kaga kar Gaza ma ya maka wani abin nan. To
Baba Dantse.
Yawa, eh.
Siraja mai kananzir yana tunin labarinsa na kuturin nan.
Na kuturu.
To.
A ba kai ba labarin kuturun ba?
Oh, ni ne?
Kai ne mana, ba shi ba.
Wanne ne ma?
Labarin kuturu wanda aka ce za a duro mata sama.
Oho! To, eh, gaskiya ne.
To, nake wanda ya tafi aka je mai zuwa kantin Kwari, yarinya tana sai da fura.
Gaskiya ne.
To ina jin ba shi bane ko ina jin dai wancan din ne dai.
A ba fura ba ne, abun nan ne a wara ko menene take sayarwa, shine yawun hawayensa ya diga ciki.
To.
Shi da shi da zaka diga abu ya ce
Karki faɗa su ji.
Su saye. Sai ya mai da abun kamar waƙa. Faɗi su ji su ki saye. Faɗi su ji su ki saye.
Allah
Faɗi su ji su ki saye.
Sai ta yi shiru.
To shi wannan ai Au, ga mai labarin.
A, ai ga mai labarin. Garaje ga
Ya zama ta zargade.
Ka san
Ta gargade ne ko ta zargade?
Ta zargada ce.
Yau.
Kana ji?
Aikin daka.
Ai buzanci ne.
Yawa.
Ta zargade.
Eh, te zirgide. Sai ka tura haɓan ai.
Ta zargade. Ta zargade.
Te zirgide.
Takin daka.
Eh, te zirgide. Ai buzanci ne.
Wato shi wannan ɓarayin shi ya fake da
Sai ka ji sai ka ji wuce wai ta gargaje.
Suke yawo suna su ne suke ta zargade kuma suna yasa.
Hakin daka ba.
Ah, ba su ne masu yasa ba.
Yasan rijiya. A su ne mana.
Da adara abin nan.
Allah masu sayar da
Ta zargade.
Dagirawa ba?
To su garin su ba sai ai haka daga ne akai kurna ba a samu ruwa ba.
Eh, su ne masu yasa. To, abin nan fa.
Saboda haka a nan kwana minti nawa za a samu.
Rimin gere gegen.
Eh, da me.
To su ma su ne
Kullabe gwangwani.
A masu kwalabe da
Da su a wai kawai tallan na tuno.
To ai akwai mai cewa
Kullabe gwangwani. Me yake su ganyen salad? Da akwai wani shi kuma wallahi ni ban taba jin abin da yake faɗa ba sai ran nan kawai na tsaya na yi tunani na ga me yake siyarwa. Tun muna yara fa. Katin sayarwa.
Eh?
Kaziman sayarwa.
A kawo tsimman
A kawo tsimman sayarwa. Ni sai ji kamar tsimman sayarwa.
Ni kuma ka ce kafin sayarwa.
Kaziman sayarwa sai na gan shi da yan gajejjerun wanduna. Zuwa yake yayyanka 'yan taguwa ce sai yanka ta sai a ɗinka gajeren wando na yara.
Tsumma, eh, Allah sarki. Gajerun wanduna a siyar. To kana ji?
Kai, Kano an yi tsiyada.
Ai ina yaran nan masu tura kabeji da salak da wani abin nan. Har gobe na jin abin da ɗayan yaran yake faɗa. Yana tura kurasa da yawan nan fitilar da yake haskawa. Sai in ya zo can ya ce hey.
Eh?
Da kai na gaya maka da wallahi.
Wai ya zage.
Oho.
Haruna ke mata.
Sai ka ce hey.
Umar
Kai mai salak zo ka babu.
To ga mu kuma ni 'yan gwanayen talla 'yan Afcon.
Wallahi na gaya maka.
Bari mu san kan wannan zance.
Kuma ni dai wannan ba san da yake cewa.
Umar ke mata yana yau jinjina Alaji.
To muna ansa.
Yawa, eh, kana ji ko?
To ai da ka faɗa ka akwai Ali.
Yawa, Eh.
Ali Alo Kwankwaso.
Na'am.
Na musu bawo mai kifi ba.
To.
Abokin Tasiu ya ce a gaishe ka.
To. Wato shi wannan mai jiya.
Ganyen salak Salak ne.
irin wannan. To wato ka san Alhaji an shiga lazin zuma da dama.
An shiga. Ana ma kai.
Da wanda ya san lazimi da wanda bai sani ba.
Ana ma kai. Baba dan tsaye.
Yan yi bai so kun biye.
Wallahi ana.
Ba a cikin daɗi yanzu.
Isi kun biye.
Eh, ka gane duk masu tallan nan an ba su yi hankali ba.
A shaka
Ka san wani da wai yana buga budurwarsa, billahi lazi ina Dubai. Kawai sai wani yaro ya zo ce sai biya wata, ya ce kai uban kaza kaza kai Tura wata ke.
Tace uban da ake da fiye wata. Makareci.
Ƙarya ɗan wuta. Ƙarya ɗan wuta. Wato an yi lazin zuma.
An yi ana kai.
Kai ba zan faɗi suna ba. Ka karɓi carbu mai dubu. Kana ji ko? Sai aka baka fahami. Da aka fitar man da sakandamin. Sai aka ce ana samun naira babban kuɗin ƙasar. Sai ka ɗora a kan daidai da za ka yanka shi takardar.
Takardar.
Takarda.
Ta fahimu. Daidai babban kuɗin
Warkar, bari mu ce warkar.
Warka,
Yawa, wannan kolo ne. Kana ji ko? Ya yanka ya kawo babban kuɗin Nijeriya ai dubu ce ko? Ya kawo ya yanka dubu daidai, aka ce to haka zaka fidda hatimin a ciki. Ya fidda mutumin, sai aka ce to ba wai buga ake ai kuɗi ba, a'a. In ka yanka tare da hatimin sai ka kawo turare.
Za'afaran.
Ya zo a za'afaran.
Yawa,
Ko za'afaran ko ma'uwardi.
Ko ma'uwardi ko fas ne, ko da ke fas yana da tsada.
A dukkan su ma yanzu suna da tsada.
A wancan da cook mai kan aljan guda da wardi gunagus da wardi fas.
Kan aljan Mai kanka kenan.
Wallahi ya kai miliyan 1 ba wani abu yanzu.
Ina ruwan Yakubu Aljan.
Kana ji ko?
In za ka kira aljanu dama ka su kashe kuɗi ai.
Yawa.
Tunda kuɗin za su cika ma ɗaki da shi.
Ya nannaɗe nannaɗe ya ce
Amma ni a nuna min wanda suka cika ma ɗaki da kuɗin.
Kai da Allah Salisu, kai dai kai dai ba wai kana ɗauka ne kake nunuwa ba.
Bai can. Bai can.
Ha?
Kana ji ko? Ya nannaɗe ya kawo turaren nan ya zuba. Ya kawo turare yar mai auduga take wannan abawa tamu sosai. Ya naɗe ya naɗe ya dasa a Yawa, ya dasa a carbi mai dubu Alaji.
Duk abin da aka ce yayi.
Dubinsa kenan ya koma yi yake buga yake.
Ya koma yi
Alaji ya buge adadin nan alai saura kaɗan ya ji duka, sai aka aiko daga gida aka zo aka duka aka ce baba to aka rama kalla ka san su iya yara ba sa ce amala sai dai baba.
Abin da yi, to. Baba su za su ce.
Kai da zaka je neman karatu kai kake cewa akram Yawa, amma su baba ne kawai.
Kai ka san malam ne.
Yawa, suka ce baba wai yau ai ba kalanzir har yanzu.
Shi kuma gashi yana buge fa Habibi.
Wanda mai dubu dubu.
Aka ji
Wa ga alhaji mai dubu dubu.
Je ka. Ina zuwa.
Kalanzir ɗin banza.
Wato yana zuwa. A yana zuwa.
Eh, a wai shi ne wai to.
Ba kuɗin ba a samu ba da shi.
Ba samu ba.
Bugawa ake buga ake can ɗaya kishiyar masu tuturu ɗaya matar. A ni sai in sauke masa tukunyarsa wallahi. Yau da me zan yi?
Da me zan
In dai ba kokon kaina zan ɗora ba a sa wuta. A'a, ina da nake ki je ki ce masa ba gawayi.
Matan nan ba mutunci wasu.
Wallahi haka zan yi maka Allah. Ina ruwansa da babu.
Ba zai ki
Ba za ce wata dabara ba.
Babu wata da ba ina ruwanta. Ita dai ta cika cikin ta ta ji bam. Bam bam ta cika cikin ta ta ji bam. Bam bam
Pam pam pam. Eh to.
Alai shehu ba ni wani abu wallahi kuɗi ka samu.
Bai zan baka.
Kuɗi ka samu yau.
Wannan shi wanda yake ni na gaishe wani test da shi wallahi kamar kai ma ka yi ritaya.
Wannan shehu da Allah kuwa.
Aski ne wallahi ba kai.
Ina koma yaro.
Ai ba kodewa ne ba.
To ni ma she ko daudin yana zuwa.
Tun last week da ce kaga Salisu bai fara.
Na fara kodewa.
Ina Salisu, to wai me yasa ba za ka tafi soja ba?
Wallahi. Ka gani ko?
A karsa ban labarin da tukunna mana.
Kana ji ko?
Sojan bante.
Kana ji ko?
Eh.
Wa me nake ne ba Salisu ya ɗauke hankali.
Shi bai cika wuridi ba.
Yawwa. Shine ta ce a dala ke je ki ce masa ba gawayi.
Tayo aiki. Da Allah haba.
Ko a kokon kaina zan dora masa abinci.
Dora mai girki.
Ke sauke tukuna Aisha.
A'a.
Sai ku ta aje. Je ki ce ba gawayi, sai yarinya ta zaki zuwa ta ce baba wai baba ta ce wai ba gawayi.
Ba gawayi ba.
Sai ku Ya ce kai Rubai.
Can an ce baka nan zir.
Ya kira da wasu kai Rubai ya zo. Zo na fito da wajen sun ɗauko. Ya gama zan turbin ya zo yana saurare ko Allah zai kawo haka.
Me ɗauko?
To 1000 da yawa
Ina zuwa, ina zuwa. Je ka ɗaki da kwance mun 1000 na ji.
Kwance mu a bata ka kawo.
Ya kwanto ba.
Sai ce a Baba, ai ba haka aka ce kai matar ubanka.
Ka je ka kwanto min kaya.
Haka kawai yaro ka je ka ɗauko kuɗi ka tsaya kana wasa.
Aka ce ai ba ka gama shiga lazim, ya ce kaga nake maimakon abin ma da yake shigowa sai ƙarin ne sai ya ai jaraba, ya ce to ai garan jarabu dubu.
Kaga. Gajen jarabu dubu.
Ka san shi wannan aka zo aka bashi wuridin.
Na'am.
Kawai shi kenan sai aka ce masa duk abin da za a yi a ɗakin da kake ka kai magana.
Kar ka motsa.
Kada ya shi kala.
Kar kai magana. Duk abin da za ka yi, in kai magana aikin ya rushe, in ba kai wasa ba ma sai ka haukace. Shi kenan. Yana zaune a cikin ɗakin nan sai suka yi ta shigo da akwatuna
To.
Laraba.
na kuɗi. Eh.
To.
To fa.
Na kuɗi.
Ka ce da to ya dai ga aljanu.
Shi kenan su buɗe wannan kuɗi cinkus.
Ya ga kuɗi cunkus.
Sai su buɗe wannan sai ga kuɗi cinkus. Ah.
Ka riƙa cewa cunkus.
Saboda cinkus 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 cinkus.
Subhanallah.
Kana ji?
Sunan wata ai cankas anguwanmu.
Shi kenan.
Suna kowa ce?
A cankas.
Baka labari. Shi kenan sai ya ga sun to sai ya ce masa saura babban akwatin. In ji shi ɗaya daga cikin Laraba su huɗu ne.
A shigo da babban akwati.
Eh, saboda haka ya suka tafi suka je suka ɗauko wani gingime man akwati.
Nan dai ga wayannan aje.
Eh, ga waɗannan guda uku an shigo da su.
Kuma an buɗe masa.
A ga an buɗe masa ya ga kuɗi an mayar, ka gani sai a rufe a rufe.
Yawa.
Ba ruwanku da shi ya harkarsa. Sai da to a rufe a rufe, sai aka ɗoɗɗora su aka sai aka saboda wancan babban akwatin in ya shigo ba inda zai zauna, so sai aka ɗora ɗaya kan ɗaya aka ture su gefe.
rufe. Kyale. Kar a rufe.
Shi ke ne suka zo da wancan babban akwatin suka dosa kokawa wajen shigo da shi.
To. Ya To.
Eh, ya yi babban akwati ne.
Babba ne.
To.
Shi kenan suka sun shigo da akwatin da Tun ƙarfe 1 dare yana lazumin sa.
Akwati ya ki shiga. Su kuma suna ta kokawa da
Ya fatattaka ya ilu ma ji yake kira ba ya ne duk wayo ya da karaɗi shu da dan nuka faraɗi shu ko mene
Duk ya haɗe.
Yana
yake kira. Yana ce a yau ai ga maka kawai can sai kawai ya miƙe tsaye kirf sai ya miƙe.
Da haka kin Nika da faraɗi. Yawa.
Sai ce da kun ɗan karkata shi.
Ta kaɗan.
Sai suka ɓace gaba ɗaya.
Har kuɗin.
Har akwatin.
Har akwatunan cikin ɗaki.
Kawai da safe ya fito gun mai sha da kun ɗan karkata Me za a karkata?
Ko kaɗan karkata.
Yau ga kai. Sai ya wata ta fito da jariri ya ce wata da kun ɗan karkata ya ce Da jaririn za a karkata a mai zai.
Ce a. To Salisu.
Aka ce to baban ku fa zai tafi.
Eh, zai tafi wallahi.
Eh.
Kafin mu shiga filinka.
Yawa.
Wato akwai Hamisu gwamnati.
To.
Wannan wani tela ne, yayanmu ne. Ya ɗaura auren ƴatarsa. Hamisu gwamnati, muna taya kamar na kuma Allah ya ba da zama lafiya. Yau aka ɗaura auren ƴatarsa a masallacin Mangwaro nan layin bayan layin mu kenan.
Masha Allah.
To kuma sai abokin aiki na Garba Mode. Wannan jami'in tara kuɗin shiga ne a ƙaramar hukumar Fagge. A nan layin Baba na Sama, wasu sun fi sanin layin da layin Bamba Samari kenan. To layin Baba na Sama kuka ce layin Malam Kyari.
To, masha
To ana aka ɗaura auren ƴatarsa shi kuma Garba Mode. To Allah ya ba su zama lafiya.
Amin, amin.
Allah ya ba su zama lafiya.
Malam Shehu, akwai biki da aka bani in gayyace ku, gaskiya na manta, na gida Aminu Abdallah Aminu Getso.
Ina so a bani ma'aji wallahi.
Biki buduri
Eh, jiya a nan masallacin Wudula aka ɗaura inda na gamu da ɗan bici ɗan bici ya zage mu tatas.
Duk na baka kyauta. Fiye?
Na gaya masa ni da kai da Baba Dantse za mu dira a gidansa kuma wallahi ya kuka da kansa.
Za mu diran mas.
Wanne gari ne?
Wallahi zungurin sa zami. A Hotore yake.
Za a hawan
Ba ruwanka.
A Hotore yake.
To ina ne za a hawan dokin
A Ringin Sankara. A Ringin ne. Kana ji?
Ina jin ka.
A, akwai babana
Wancan mako mun yi maganar tambayoyi guda biyu.
Tambayoyi guda biyu.
Wasu sun ɗan aiko.
Kai Salisu, kana samun yabo daga wasu masarautu.
To masha Allah.
Saboda wannan mutumin ya ta'allaki masarauta, amma bai san wannan sarakunan da kake magana a kansu ba. Wasu kuma ya san su amma bai san ayyukansu ba. Kwarai kuwa.
To wannan kaga tambaya muka akan unguwannin da suke cikin gidan sarki.
Haka.
Sannan muka yi tambaya akan dagatai wanda ake ba su alkyabba. A bisa al'ada hakimi ake ba alkyabba. Kuma hakimin kansa ba zai zo gaban sarki da alkyabban nan ba. In an zo zai zo fada, zai zo da ita, kuma za a yi hawan sallah akwai wanda ake yi ba alkyabba, akwai wanda ake da alkyabba.
Alkyabba.
Yau wato amma dai akwai dagatai da aka ware, bari ma in faɗi guda nawa ne. Su shida ne da ake ba su alkyabba. Akwai wanda ma bayan an yi naɗinsa ya tafi lokacin mai martaba babanmu sarkin Kano Alhaji Manta, ba wanda ya ci, saboda haka ni na saka kati na 500
An san ba wanda ya ci ne?
Wanda duk ya ci.
Na kowane layi mutum yake amfani.
Ina kake? Ka tuna mun. An aiko min da kati na 500 kuma na sa a wayata. Ba fa mana ba mana ba, ni aka aikowa. Kuma wanda ya aiko ɗan dako ne ada Na gidan Isa PZ. Nan Singa. Ya turo da Sha'ibu ɗan Daura mai nama.
To ni da na ba da labarin wanda isa ni ba ni i kamata ya aiko da katin nan ba saboda Allah ya sa kake.
Eh, to gaskiya ada na gidan Isa PZ.
Anya ba ta aika aiko min ba ga sabu kai.
A ni wallahi to Sha'ibu ɗan Daura ne ya kawo min, ya ce min gashi in ji ada.
Ba hikatinsa.
Baba Dantse.
A'a,
Wallahi zaka gamu da gasabu in ka tafi haji.
Waye ni?
In ka tafi hajin nan zaka gamu da gasabu.
In ka tafi haji.
Allah ko.
A'a, ba an Salisu.
Na'am.
Mai roƙo in Allah ya bashi iko ya tafi ya mana addu'a.
Ya mana addu'a mu ma mu taho ba.
Ko ba haka ba?
Kuma kana can ma za mu ka aiko sai an kama mu.
A'a, kai dai ya mana addu'a.
Allah sai mu je mi abin da za a kama mu gara dai mu haƙura.
A can ɗin wai? A gara
Yau ba za ka yi? Za ka yi ta yaya ne?
Za mu ta yi.
Za ka yi ta yaya?
Eh, ko wasu su je su tsokane mu.
Ka yi ta yaya dai ko?
Ai kuwa. Yaya.
Bitrus Gali.
Ka gane? Saboda haka
To.
Saboda haka wannan tambayoyi a halin yanzu ina da tambayoyi da suka shafi masarautar Kano kawai sun fi 500.
Ah, to ai wayannan baka ba mu ansa su ba.
A ba zan bayar ba. Ai kati ma na saka sai wani satin.
Suna na ƙasa? In an ci.
Saboda akwai mutum ɗaya sai ya aika wa da wani babban mutum voice note.
To ya taimaka ma.
Yake cewa ranka ya daɗe, tambayoyin nan da Durumin Iyaye a gidan rediyo. Na je na neme su na kasa samu, a taimaka mun.
A taimaka mun.
Ya zan yi in same su? Yace ba kuma so nake a bani iya wanda ya tambaya ba, inda sun fa haka a bani duka saboda ina so in sani.
In ajiye saboda na san gaba.
Saboda ni yanzu haka ma research nake akan irin wannan abu.
To.
To saboda irin su sai shi kuma ya aiko min da voice note din yace wannan abin da kuke yayi.
Haka.
Saboda haka shine yasa nace a ƙara mata sati ɗaya.
To sai ka maimaita ta.
Yau, maimaita ta.
Eh, a kawo mana sunayen sarautun dagatai da ake baiwa alkyabba lokacin naɗin su.
Dagatai.
Eh.
Ba hakimai ba.
Eh, sannan a kawo mana unguwannin da suke cikin gidan sarkin.
Gidan sarki, kewayen gidan sarki.
Eh.
Cikin
Ko da ke ba kewaye ba. Amma ka ce kewaye.
Eh, cikin gidan A cikin tudurin ya ke.
Kaga kewaye ya shafe ku.
Kwarai da gaske.
To ba nan ba.
Ƙasa, a'a, gidan.
Eh, cikin gidan sarki. Eh.
Kuma akwai waɗanda suke kula da su kamar masu unguwanni.
Masu unguwanni
Na unguwanni.
Eh, inda zan faɗi sunansu to za su gano.
To kar ka faɗa.
Ba ina zan faɗa.
Tunda 500 zaka katin 500 ka sa.
Ina zan faɗa. Katin 500 na sa, kowane layi mutum yake amfani da shi.
Eh, Zainab Kilishi.
Zai zan ba da.
To shikenan.
Insha Allah.
Allah ya ba mai rabo sa'a.
Eh, kafin dawo wajen kamalin Shehu da yake raga muna dan sauran lokaci, akwai wani yaro ɗazuwan layin Rufa'i da ya rasu a nan unguwar mu a nan lokon Maraba, Allah ya gafarta masa.
Allah ya ba mai rabo sa'a. Allah sarki, eh.
Safo wajen 10 aka yi jana'izar, to ni 9 ma aka ce na fito taran, aka ce kuma wai sai 10, kuma 10n ba ta yi ba kuma suka yi. Ni ban san dai ya aka yi ba dai gaskiya, Allah ya gafarta masa.
Shi kuma abokina Ibrahim Buta.
To.
Wannan tela ne a layin yan katifa. Wato rasuwar ce ta zama masa guda biyu. Akwai ta yayar matarsa wacce ita ce cikakke surka da ta ma ba shi auren matar.
To, masha Allah.
Sannan kuma sai ta kuma kanwar mahaifiyarsa. Kaga ba to ba ce babba da karama ba dai manya ne dai rasu rashin rashin.
Haka.
To shi kuma ɗaya kwana 9 yau, ɗaya kuma kwana 6 kenan. Kwarai da gaske. To Ibrahim Buta, muna yi maka ta'aziyya.
Ka san akwai wani masoyinka, wani babanmu Alhaji Abba Labaran.
Allah ya ji kansu. Haka.
Koyaushe yakan kira ni mu zauna mu tattauna da shi da akan kai da shi baba akan shirinmu, yana jin shirinmu ƙwarai da gaske.
Allah sarki, Allah sarki. Allah sarki, eh.
To shi ma ya ba shi da lafiya da ƙasar waje ma za su tafi, sai zaman to ba zai iya zaman jirgin ba. So sai da aka yi wani ƙaramin aiki, yanzu haka an masa aikin kuma yana samun sauƙi.
Sannan za a tafi.
Eh, sannan daga baya za a tafi.
Eh, Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya sa na ce da yaron sa ma na gaya masa, na ce ya gaya masa za mu zo ni da kai da baba dan insha Allah mu duba Mun samu
Duba shi ba. Allah ya bada lafiya. To yau kuma aka yi 7.
Yana can a wani asibiti a Tarauni.
Yau aka yi 7 a gidan babanmu Alhaji Abdullahi Kwaskwas.
To Allah sarki.
Wato rasuwar wata uwa ce a wajenmu, Hajiya Aisha, yau aka yi kwana 7.
Na'am.
To sa Abdulkarim Abson muna yi musu ta'aziyya da su Aladis Teros ko muna yi musu ta'aziyya da su Aminu Bagaru da sauran yan uwa dai duka muna yi musu ta'aziyya ta wannan kwana 7 da aka yi na ita rasuwar wannan uwa ta mu.
Allah ya gafarta mana.
Ai a wurin addu'ar uku ne muka adda shi Alhaji Ahmed Dibian ɗin nan da nake gaya maka.
Akwai Yusuf Bala, ina zaton ka san shi, wani abokinmu yana da uku uku a nan Dogarai.
To.
Wallahi shi ma kaga lokaci ɗaya wajen kwanansa 5 kenan yau da rasu.
Allah sarki, ikon Allah.
Allah ya gafarta Yusuf Bala.
Allah ya gafarta musu.
Nan rijiyar zaki gidansa yake, amma ɗan Dogarai ne, ko in ce ma kusan ga jikin gidana, ga gidanmu, ga gidansu, ainihin gidansu.
Amma ne ɗan Dogarai ne zan san shi.
Inda Ƙwarai da a kama san shi gaskiya.
Eh, ɗan Dogarai ne tabbas.
To na ga Na ga Malam Ahmed ya fara waiwayowa.
Allah ya gafarta musu. Masauraro, a daidai wannan lokacin mu kaka sun gata tare da ku, amma kafin in salama da ku.
Zan so in gaida ɗaya mai gidan nawa da ke ƙaramar hukumar Tofa, wato daraktan mulki ne, Sharu Mustapha ba. Wato Sharu Mustapha producer ne.
Na'am.
Kuma shi ma daraktan mulki ne yanzu a ƙaramar hukumar Tofa.
Na'am.
Shine DPM ko?
Eh.
To shine to muna gaisuwa ta musamman.
Haka.
Wancan kuma ɗaya mai gidan namu Aminu Yan Kaba.
Na'am.
Muna jiran naɗin da za a yi masa ko?
Eh.
Na Galadiman Wamban Jawo. Wanda shi ma mun faɗa tun wancan makon.
Eh.
To Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana kuma lokacin.
Amin, amin.
Masu sauraro, a daidai wani lokaci zan so ku yi sallama da shi garkuwa.
To, masu sauraro, Allah Ubangiji ya kai mu wani makon da ramu da lafiyar mu cikin amincewarsa.
To ina sarkin yaƙin?
Eh, to a maimakon a madadina Amara tana ce muku a tashi lafiya.
To muna ansawa.
Yawa.
To Adus Idwara shi ne jagoran shirin nan, shi kuma Ahmad Muhammad Lawan ko nan Tukuntawa, kai kana neman ka kai shi wata unguwa.
Duka da na kai
Duka kai shi dukawa. To shi yasa da muna Ni Shehu Hassan Kano ke ce Allah kai mu wani makon.
Wancan ma ba wani wai unguwar zoma ai kai shi.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Do you know that the Special Control Unit Against Money Laundering, SCUML, of the Economic and Financial Crimes Commission, EFCC, has been empowered by the Money Laundering Prevention and Prohibition Act 2022 to monitor and supervise activities of all professions and businesses to prevent money laundering, terrorist financing, and other illicit activities? Do you know that it's illegal for any individual or corporate body to accept or make any cash payment that exceeds 5 million naira and 10 million naira respectively, except through a financial institution? Please note that failure to comply with these provisions attract a fine of 250,000 naira for each day during which the offense continues, and suspension, revocation, or withdrawal of license by appropriate licensing authority as circumstances may demand. SCUML, securing Nigeria's business environment. Do not say you were not warned. This message is from the Economic and Financial Crimes Commission, EFCC.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.